An kawo shi, an sauke shi a mota, an sara mashi, ya shiga jirgin ƙasa. To amma sai na ga yanzu ma ana yi tsakanin Kaduna da Abuja, amma shi wannan galiban na tsoro ne. To amma muhimmi, duk da akwai wanda suke yi saboda yes, kawai su waffara wa treasury din, ba a san barna. To abin da nake so in ce, ya kamata ya zama in an samar da irin waɗannan, an ɗaga tattalin arzikin talaka, an samar mashi. Ba kowa ne yake son sai ya mallaki motoci, wahalan ɗawainiyarsu da me. In yana da abin da za ta kai shi inda za shi, me dole sai ya mallaki mota? Ba wani dole ko. Kuma za a rage wa ƙasa wannan lalacewan titunan da suke yi. Idan kai kawon da ake yi na jigilan kaya daga port zuwa sauran sassan ƙasa, in duk da jiragen ƙasa ake yi, an wafara titi. Titin da zai iya shekara 20 a wannan yanayin ya lalace, insha Allah sai shekara 50 ko abubuwa da yawa. To mu su ne abin da muke ganin da an yi ɗin kafin a ko da za a cire, a cire a hankali, ana wafara kuɗin a cikin irin waɗannan marafik ɗin da za su taimaki ɗan adam, za su taimaki ɗan ƙasa. A janibin 'yan ta'adda kuma, 'yan zanga-zanga, ban nufin 'yan ta'adda, janibin 'yan zanga-zanga, gaskiya da abin da za mu faɗi mun faɗa. Amma dai babban abin da ya bayyana cewa shine a ko cuso musu aka yi, ko a'a waɗancan ne suka cuso kansu, ko menene, ba dai za a iya controlling zanga-zanga na zaman lafiya ba a halin da ƙasa take ciki yanzu. Na ɗaya, ga tsananin fushi da damuwa a cikin talaka, sannan ga yanda 'yan ta'adda suka yawaita cikin al'umma, sannan ga yanda waɗanda suke su kuma 'yan adawa na siyasa suke neman kowace dama su jagula, ga waɗanda su kuma saboda jahilci da kaza 'yan taɓare kowa ya rasa, ga sunan kala-kala a cikin mutane. Kuma mun ga da yadda suka yi hijacking zanga-zangan a wurare da dama. Wannan bayyanannen abu ne, baya bukatan a yi sauƙin shi kuma yanzu a cikin salasil ɗin dalilai da sauransu. A kuma daga cikin abin da mutane da yawa da dama wanda suka shirya zanga-zanga, ban zaton sun dai ba su san cewa zai faru haka ba a wurare da yawa da ya faru, kuma ba su iya controlling ba. To amma ba zai zama su ne suka riƙa, dan da yawa za a ga hotuna nasu suna ta ƙoƙarin ma hana irin rusa wuraren gwamnati da sauransu, sai dai abin ya fi ƙarfin su da ba su da doka a hannunsu, suna kasawa. To amma muhimmin abu kuma a nan shi, su wannan masu ɓatawa su ne suke mai da al'umma baya. Ɗan abin da aka tanada don a yi maka aiki, sai a mai da shi cikin gyara wannan abin da ka ɓata. Kuma in za a gyara, mun tuna kisan.